نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Yau muna 7 ga watar Muharram, hijirar fiyayyen halitta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda kuma ya dace da 5 ga watar 8 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala bisa kaddarawansa ya sake haɗa mu a wannan markazi namu mai albarka, Darul Hadith Islamic Center, wadda yake cikin wannan gari na Mubi, jihar Adamawa, a ƙasar mu Najeriya. Mun haɗu a irin wannan lokaci saboda ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muka saba gabatarwa a wannan masallaci mai albarka. Muna cikin sura ta 9, Suratu Tauba. Insha Allahu ta'ala za mu tashi akan aya ta 17. A mako da ya gabata mun tsaya akan aya ta 16, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: am hasibtum an tutraku walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum walam yattakhizu min dunillahi wala rasulihi wala almu'minina walija wallahu khabirun bima ta'malun. Yau za mu tashi faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallah. Muna roƙon taimako a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya agaza mana, ya taimake mu, ya ba mu ikon karantawa daidai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu ma'anonin kalmomin yadda yake nufi. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce, Alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر، أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma kana lil mushrikina, bai dace ba ga mushrikai an ya amuru masajidallah, suraya masallatan Allah subhanahu wa ta'ala, shahidina ala anfusihim, suna shaida a karan kawukansu, bil kufri, da kafurci, cewa su kafurai ne. Ula'ika, kaga irin wancananka mutanen, habitat a amaluhum, ayyukansu ya ɓace saboda wannan kafurcin nasu. Wafin nari, kuma in suka mutu, wafin nari hum khaliduna, a wuta za su dawwama. Allah ya sare mu. Inna ma ya amuru masajidallah, ka sani kawai masu raya masallatan Allah, man amana billahi, su ne waɗanda suka yi imani da Allah, wal yawmil akhir, da kuma ranar ƙarshe, wa aqama salata, ya sai da sallah, wa ata zakata, ya ba da zakka, wa lam yakhsha illa Allah, babu wanda yake tsoro a bayan kasa gwajar tsage gaskiya da gaskiya sai Allah. Fa'asa, to kaga waɗannan, ula'ika an yakunu minal muhtadin, tabbas za su kasance daga cikin shiryayyu. Allah ka sa muna daga cikinsu. Waɗannan ayoyi guda biyu da ma aya da take biye da su, ayoyi ne da ke magana akan a rayar da masallaci. Raya masallaci ibada ce wadda ba kowa Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓa su rayar masa da guraren bautar musulmai ba, ɗakunansa a bayan kasa, sai waɗanda suka kasance masu imani. Idan mutum ba mummuni ba ne, mutum kafiri ne ko mushirki ne, Allah Tabaraka wa ta'ala bai yarda ya kasance shine mai rayar da masallaci ba. Kuma ai kafirai, bayan da za a yi kafirai su zo su raya masallatan Allah subhanahu wa ta'ala, saboda dama ba su yarda da cewa ɗakin Allah ba ne, ba su yarda da cewa wannan masallacin ɗaki ne na Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi yasa a wannan ayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma kana lil mushrikina, samsam bai dace ba ga mushrikai an ya amuru masajidallah, a wata kira'a an ya amuru masjidallah, suraya masallacin Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai, Allah ji kansu da rahama, suka ce idan ka karanta da kira'ar malamai da suka karanta da masajida, ana nufin dukkan masallatan da suke bayan kasa. Bai dace ba a ce kafiran duniya su ne waɗanda za su rayar da waɗannan masallatan. Rayuwa ta kowace fuska da shari'a take ganinta ita ce rayar da masallaci ɗin. Idan ka karanta da lafazi na ifradi, ma kana lil mushrikina an ya'muru masjidallah, sai kasance almasjidu wanda aka ambata a wannan gaba ana nufin Masjidul Haram, masallacin harami. Bai dace ba kwata-kwata a ce kafurai su ne za su ci gaba da rikewa suna rayar da wannan masallatan. Bayan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ci garin Makka da yaki, to baya dacewa a ce kuma kafurai su ne za su ci gaba da rayar da ɗakin Ka'aba, suna kafurcinsu kuma su ne masu kula da ɗakin Ka'aba. Bai dace a ce wannan ya zame addini a gurin Allah ba. Wannan aya, malamai, Allah ji kansu da rahama, suka ce ayan nan ta sauka ne a lokacin da Abbas bin Abdul Muttalib da saurar sahabbai Suna tattaunawa dangane da wato aikin da suka yi. Wasu suka ce su ne ammara, masu rayar da masallacin harami. Wasu kuwa daga ciki suka ce su ne waɗanda suke shayar da hujjaj, alhazai, lokacin da alhazawa suka zo aikin hajji. Wasu kuwa suka ce su ne masu fita jihadi. Don haka kowa yana tutiya da aiki da yake yi. Saboda haka sai Allah ta'ala ya saukar da waɗannan ayoyi da ayar gaba. A wani lafazi wadda yake shine mafi inganci, an saukar da aya ta 19 ne a wancan lokaci ɗin, kamar yadda za mu karanta a nan gaba insha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan ayoyi yana nuna mana cewa raya masallatai lallai aiki ne na mummunai, ba aiki ba ne na kafirai. Yau idan aka ce raya masallaci, kamar yadda Muhammadu Ali As-Sabuni rahmatullahi alaihi ya faɗa a cikin littafinsa, a wato littafinsa Aisaru Tafasir, a littafinsa Safwatu Tafasir, yake cewa wannan rayar da masallatai, kamar yadda magabata suka ce, ta fuska guda biyu ne. Akwai fuska hissiya, akwai fuska ma'anawiya. Fuska hissiya ita ce gina masallacin, a samo bulo da bulo, wani ya saya fuloti, wani ya saya bulok, wani ya saya fenti, wani ya saya kaza, a gina masallaci gini da gini. Wani kuwa ya saya fanka ya sa, wani ya saya darduma, wani ya dukkan waɗannan gini ne hissiya waɗanda kake iya ganin su zahiri, reality, zaka iya taɓa abin, zaka iya kuma kallo ga abin da aka saka. Wannan gina masallaci ne, rayar da masallaci ne. Dan da yanzu babu wannan gini ɗin, ba lallai ne a gane cewa akwai masallaci a wannan gurin ba. To kaga wannan ginin raya masallaci ne, yi mai hasumiya doguwa ta yadda dukkan inda wanda yake nesa da kusa zai ɗaga ido ya ga akwai alamar wani ɗakin bauta a wannan gurin, rayar da masallaci ne. A sayi duk abin da zai sa mutane su ji daɗin yin ibada a wannan gurin, wannan rayar da masallaci ne, amma hissiya. Sai ko rayar da masallaci ma'anawiya. Rayar da masallaci ma'anawiya shine da sallah, yin sallah a cikin lokuta biyar, wannan rayar da masallacin ne. Yin karatu, saka darussa a wannan masallacin, wannan hissiya, rayar da masallaci ne ma'anawiya. Yin sulhu a cikin masallaci, daidaita tsakanin mutum biyu, makwabci da makwabci, mace da namiji, tara mutane a yi muhadarat, a yi naduwa, a yi warisha, warshatul amal a cikin masallaci na addini, wannan rayar da masallaci ce ma'anawiya. Gina al'umma, a karantar da su abin da zai farkar da su akan bacci da suke yi, rayar da masallaci ne ma'anawiya. Don haka rayar da masallaci kala biyu ne, akwai hissiya, akwai ma'anawiya. Amma a yau da yawa ko wasu daga cikin al'umma suna ganin cewa raya masallaci shine a gina kango da kango, a sa bulok da bulo a gina, a sa tayis a masallacin da karaba, a sa blocks a cikin wannan masallaci, a sa muku fanka, a sa AC da sauransu, wannan shine raya masallaci. Ko kusa wannan bai kai na biyun falala a gurin Allah subhanahu wata'ala ba. Yau a sa darasi a masallaci, ko da masallacin bata da plaster, bata da window, Ya fi soyuwa a gurin Allah da a zo a saka AC amma a masallacin ana sallah ba a san me ake yi ba. Duk masallaci da za a yi sallah ana sallar ba a san mecece sallah ba, wannan ba masallaci ba ne, ba a rayar da ita ba. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala yana son a raya masallaci su zame su ne khairul bika'i fil ard, su zame su ne mafiya alkhairin gurare a bayan kasa. Duk alkhairi da kuka sani ya faru a musulunci daga masallaci ya fara. Duk alkhairi da kuka sani wadda yau musulmai suke moruwa da ita daga masallaci aka fara. Hatta irin koyar da matasa harbi da sauransu a fa masallacin Annabi aka fara. A masallacin Annabi aka fara. Yadda za a zauna a yi shawara a anguwa, me yake kawo mana cikas a nan? An samu a wannan anguwan dattabai kawukansu ba su haɗu ba, to sai a kira su a masallaci a zauna a nisar da su, a tunatar da su cewa su ne fa madubin wannan anguwa ɗin. In kawukansu bai haɗu ba, to lallai 'ya'ya waɗanda suka taso su ma nan gaba za a samu rabiyar kawukansu zai fi na waɗannan dattaban muni. A masallaci ake wannan, a masallaci ake wannan. Saboda haka ma kana lil mushrikin, bai dace ba wa mushrikai an ya amuru masajidallah, su suraya masallatan Allah subhanahu wata'ala. Shahidina ala anfusihim, suna masu shaida akan kawukansu bil kufur, cewa su kafirai ne. Kamar yadda yau idan ka kira bakiriste ka ce masa wani addinin kake, zai ce maka me? Zai ce maka Christianity. In ka ce ma ba Yahude wani addini kake, zai ce maka Yahudanci. In ka kira mushirki, zai ce maka shi addinin shirka yake, gunki yake bautatawa. Shahidina ala anfusihim bil kufur, haka Suddi ya fassara wannan aya din. Kamar yadda Abdullahi bin Abbas radiyallahu ta'ala anhu aka jingina wannan riwayar zuwa gare shi, duk da isnadin wannan riwayar zuwa ga Abdullahi dan Abbas bata inganta ba. To wannan aya ɗin Allah Tabaraka wa ta'ala ya kore a ce kafirai su ne waɗanda za su raya masallaci. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya nuna cewa su fa kafirai ula'ika habitat a amaluhum, kafirai ayyukansu ya ɓace. Duk aiki da wani kafiri zai yi a bayan ƙasa ɓatacce ne a gurin Allah, Allah baya karɓa. Jama'a mun gane ko? Duk aiki da kafiri zai yi a gurin Allah ba karɓaɓɓe ba ne. Shi yasa Allah ya ce wa kadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Ula'ika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, waɗannan ayyukansu ya ɓace a nan gida duniya kuma a lahira ma ɓacecce ne. Wa finnari hum khaliduna, a wuta za su dawwama. Ishara da aka yi a ƙarshen wannan aya, ula'ika habitat a'maluhum, waɗannan ayyukansu ya ɓace, wa finnari hum khalidun, a wuta za su dawwama. Aka kawo bayani akan wuta. Malamai suka ce darasi biyu ƙarshen ayar ke karantar da mu. Darasi na farko, ana sanar da mu dukkan wanda ya mutu akan kafurci, wuta ita ce makomarsa. Allah ya sare mu ya sare mana iyayenmu. Na biyu, ana nuna mana cewa a sai raya masallaci wajibi ne akan mutane da ba mushrikai ba. Barin rayar da masallatansu sababi ne da yake sababta musu zuwa tafiya wuta. Allah ya ji tausayinmu. Allah sai ya ce innama harfu hasirin wa qasr, Innama abin sani kawai, aka kawo kuma ga inna harfu taukid, ga ma annafiya. Malamai suka ce liyufida alhasr wal qasr, saboda ya takaita maka cewa kadai wanda Allah ya yarda su rayar da masallatai, ya amuru masajidallahi man amana billah, wanda ya imani da Allah. Waɗanda kadai Allah ya yarda su rayar da masallatai, kuma waɗanda za ka samu a ɗabi'unsu suna raya masallatai, su ne man amana billah, wanda ya imani da Allah. Wanda ya imani da Allah shine wanda za ka same shi yana raya masallaci, imara hissiya ko imara al-ma'anawiya, rayarwa wadda take hissi, zai tara kuɗi ya gina masallaci a yadda inda masallacin ya cancanta a gina, ba kamar yadda yau za ka ga ake jagwalgwale a cikin al'ummarmu yau. Sai ka ga mutum ya samu wani guri, ga masallaci nan kusa, ga wata masallaci nan kusa, wadda duk tazaransu bata wuci taku 15 ba, sai ka ga wannan ya gina masallacinsa a nan, wannan shi ma ya gina masallacinsa a nan. Inda za a kira sallah a lokaci ɗaya, kiran sallar wannan masallacin na shigar cikin wannan masallacin. Wannan ba raya masallaci ba ne, wannan rusa al'umma ne, rusa al'umma ne. Ibnul Jauzi a cikin littafinsa yake cewa kuskure ne, balma magabata suna ba da fatawa wadda suka jiyo daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan aka gina masallaci a inda bai cancanta ba, daidai yake da wanda ya yi sallah a inda bai cancanta ba. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya faɗa mana a hadisi, la salata li jahril masjid illa fil masjid. Babu sallah fa ga makwabcin masallaci sai dai idan yayi a cikin masallaci. Makwabcin masallaci shine wanda idan aka kira sallah, kiran sallar na kaiwa zuwa cikin gidansa. Saboda haka inda zai yi kabbarar harama ya bi masallacin, bayi da sallah. Iyaya idan ya yi sallah shi kadai a cikin gidan shi, bayi da wannan sallah ɗin. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce mutum ya yi sallah a kofan gidansa ko a kofan shagonsa ko kuma a ƙofar ma'aikatansa, ya yi sallah a wannan guri ɗin, ba daidai yake da wanda ya zo masallaci ya yi sallah ba. Wanda ya yi sallah a masallaci za a ba shi lada 25, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka rayar da masallaci shine a gina masallacin inda ya kamata, yadda ya kamata, a sanda kuma ake da buƙatar wannan masallacin. Amma ko tantama babu, wasu masallatan ba rayar da masallatai ba ne, rusa ba rayar da masallata ba ne, rusa masallata ne. A gina masallaci a nan kusa, a zo a sake gina wani masallacin a kusa da shi, daidai yake da an raba kawukan mutane ne. Wannan raba kawukan mutane ne. Annabi Dawud alaihi salam ya tambayi Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce, ya Allah, a cikin ayyukar da dukkan bayinka suke yi, wani aikin ne ya fi soyuwa gare ka? Annabi Dawud, Allah ya ce masa, Annabi Dawud, haɗa tsakanin zukatar bayi da ni mahaliccinsu, sanar kuma sai haɗa kawukan bayi a sakankaninsu. Waɗannan abu biyu na fi son su sama da dukkan komai a duniya. Saboda haka kuskure ne, kuskure ne raba kawukan mutane. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu. Inna ma ya amuru masajidallah, lallai waɗanda wanda ke raya masallatan Allah, man amana billahi, shine wanda ya yi imani da Allah, wal yawmil akhir, da kuma ranar ƙarshe, wa aqama salah, ya sai da sallah, wa ata zakata, ya ba da zakka, wa lam yakhsha illa Allah, babu wanda yake tsoro sai Allah.
Hadisi ya tabbata daga Ibnul Mardawi. Ibnul Mardawiya ya rawaito wannan hadisi kamar yadda Ibnu Jarir at-Tabari ya rawaito hadisin a cikin Jami'ul Bayan, amma da isnadi mai rauni, wadda Muhammad Nasir Dinul Albani ya fito da hadisin a cikin Aljami'u Da'if, Da'iful Jami, afwan, a cikin Da'iful Jami. Wannan hadisi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa idza ra'aytumur rajul yata'ahad bil masajid fashhadu lahu bil iman. Idan kuka ga mutum yana dagewa da zuwa masallaci, yana a yawar kiyaye sallah akan lokaci, kuma zuciyarsa na da alaka da masallaci kullum, to wannan mutum ku shaida masa cewa mutum ne mai imani. Isnadin hadisin ne yake da rauni, amma yana da shawahid a cikin littafin Bukhari da Muslim da saurar kutubu sita. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya faɗa mana a hadisin da Imamu Muslim da Imamu Bukhari da Abu Dawud da Tirmizi rahmatullahi alaihim suka rawaito wannan hadisi. Annabi ya ce sab'atun yuzilluhumullahu tahta zilli arshihi yawma la zilla illa zilluhu. A wani riwayar sab'atun yuzilluhumullahu yawma la zilla illa zillu. Wasu nau'ukar mutum bakwai Allah zai inuwantar da su ƙarƙashin inuwar al'arshinsa a ranar da babu inuwa sai dai inuwar al'arshinsa. Daga cikin mutum bakwai ɗin nan sai Annabi ya ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da mutumin da zuciyarsa yana rataye da masallaci. A cikin hadisin za mu fahimci cewa idan ya samu gaguri fefau inda ya cancanta a yi masallaci, tunda zuciyarsa na da alaka da masallaci, kaga zai gina masallaci hissiyatan. Idan kuwa a masallacin mutum ne wanda ya cancanta ya ba da karatu, to zai rayar da masallacin da karantarwa. Idan kuwa mutum ne wanda yake da daraja da kima a cikin al'umma, ya kai ya zama shugaban al'umma, zai dinga kiran sulhu a wannan masallaci ɗin. Idan kuwa mutum ne wadda bayi da waɗannan, to zai yi hanya da za a samar da abin da za a rayar da masallaci ma'anawiyatan, zai yi sababi na rayar da masallaci. In Allah ya sa mutum ne mai kuɗi, zai iya gayyatan maluma da za su zo su zauna suna karantarwa lokaci bayan lokaci a wannan masallaci, saboda rayar da masallaci ne rayar da al'umma. Sa'annar idan misali ya ga wata aba ta lalace, to zai iya ƙoƙarin ya samar wa wannan masallacin, saboda ya san ɗakin Allah ne subhanahu wata'ala. Inna ma ya amuru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir. Abun haushi, abun takaici, zaka yi mamaki a wasu yankin zaka ga wai ana tsammanin wani from nowhere wai shine wanda zai zo ya rayar wa mutane masallaci. Ga mutane sama da 200 a anguwa, sai kaga kwanon masallaci ya huje, amma a gagara samun wanda zai cire kuɗi naira 1,000 ko 2,000 ya sayi waɗannan kwanukan abin a toshe wannan gwajen. Masallaci ne na yoyo, ɗakin da aka yi ya huje ko yana yoyar da ruwa, darduman masallacin na wari, amma a wannan lokacin zaka rasa wanda zai sayi buhun siminti guda a je a like wannan guri. Wannan ishara ne fa da yake nuna mun yarda cewa mu ba mummunai ba ne, don Allah cewa yayi inna ma ya amuru masajidallah. Magabata Allah ya ji kansu da rahama. Ka dubi Ibnul Mujmari, a wannan tabi'i ya kasance a zamaninsu idan zai zo masallaci zai zo da gaushin wuta tare da turaren wuta.
Duk lokaci da zai zo masallaci sai ya sayi turaren wuta, ya ɗibo gaushin wuta ya zo ya saka a masallaci saboda mutane su ji kanshi. Mutum ne talaka bayi da kuɗi, ya ce amma Allah ya hore mini kuɗi da zan iya sayan turaren wuta in zo in sa a masallacin Allah don a ji kanshi. Magabata har ya kai ga suna screening na mutane gwajar shigan masallaci. Idan aka ga mutum ya sa mayafi a hancinsa, a bakin shi, saboda bakin shi yana wari, sai su nuna masa makabartar Baki'a, su ce can ne inda ake ajiye ababe masu wari, amma masallaci kam gwaje ne na masu tsafta. In ba za ka yi tsafta ba, ka ringa sallah a wajen masallaci ko ka yi sallah a gidarka. Yana daga cikin raya masallaci tsaftace masallacin, a samu wasu gwarazai waɗanda za su saya gwajar bawa wannan masallaci tsafta. In aka ga datti wadda ya shigo cikin wannan masallacin, a yi ƙoƙarin fitar da shi. Wadda wannan ana ganin kawai aikin 'yan agaji ne. A'a, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam wata rana wata mata ko wani saurayi ya rasu wadda yake share masallacinsa. Annabi kwana biyu sai bai ga wannan saurayin ba ko bai ga wannan tsohuwar matar ba. Sai ya ce aina fulana, ina wacce take, ko aina fulan, ina wane yake? Aka ce ai ya rasu shekaran jiya ya rasu, amma cikin dare ya rasu, muna jin nauyin mu je mu kwankwasa maka ƙofa ka zo ka yi mai sallah. Kawai sai muka yi mai sallah, muka je muka binne shi. Suna ganin mutum ne ba mai daraja ba, mai shara a masallaci. Ba sai an tada Annabi ba. Annabi ya ce ai dullu alayya kabruhu, ku je ku nuna mini kabarinsa. A cikin daren a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je aka nuna masa kabarinsa, ya yi addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu waɗannan kaburbura gaba ɗaya mamlu'atu zulma, cike suke da dufai, amma Allah ya haskaka wannan kaburbura albarkan addu'a da muka yi akan kabarinsa. Inna ma ya amuru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zaka wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Allah ya ce tabbas ne waɗannan za su kasance daga cikin almuhtadina, shiryayyu. Ja'alana Allahu minal muhtadin. Allah ka sa muna daga cikin bayinka shiryayyu. Sai Allah ta'ala ya ce
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a ja'altum siqayatal hajji, yanzu za ku sanya siqaya waɗanda suke shayas da Alhaji, ma'aikatar aikin haji, waɗanda suka je mahajjata. A ja'altum siqayatal hajji, za ku sanya masu shayar da wato mahajjata, wa imaratal masjidil haram, da masu rayar da masallacin harami, kaman amana billahi wal yawmil akhir, kamar waɗanda suka yi imani da Allah da ranar ƙarshe, wa jahada fi sabilillah, kuma yayi ƙoƙari a tafarkin Allah, la yastawuna inda Allah, lallai ba za su zama daidai darajar su yake a gurin Allah ba. Wallahu la yahdi alqawma zalimin, sai dai Allah bai shiryar da mutane waɗanda suka kasance azzalumai, waɗanda suke zaluntar kawukansu.
Wannan aya ta sauka ne akan Abdullah, akan Abbas bin Abdul Muttalib. Abbas bin Abdul Muttalib shine baffan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Abbas bin Abdul Muttalib wata rana an kama shi daga cikin waɗanda suke fursunonin yaki, kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari ya rawaito wannan hadisin daga Yunus, daga Ibn Wahab, daga Ibn Lahi'a, daga Abi Sakhar, ya ce ya ji Muhammad bin Ka'ab yana cewa Ɗalha bin Shaiba daga Bani Abdiddar da Abbas bin Abdul Muttalib da Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala an suna cewa faƙala Talha, Talha bin Shaiba sai ya ce, ana sahibal bait ma'i miftahahu, ni ne ma'abocin lura da ɗakin Ka'aba kuma mabuɗan ɗakin Ka'aba yana hannuna. Walau asha bittu fihi, da na so zan iya kwana a cikin ɗakin Ka'aba. Wa qala al-Abbas, Abbas bin Abdul Muttalib sai ya ce, ana sahibu saqaya, ni ko ni ne ma'abocin shayas da mahajjata. Walƙa'im alaiha, kuma ni ne shugaba gwajar kula da waɗannan ɓangare ɗin. Walau asha'u, da na so, bittu fil masjid, zan iya kwana a cikin masallaci. Faƙala Aliyu radiyallahu ta'ala an, Sayyidina Ali Allah kara masa yadda ya ce, ma adiri ma taqulun, ni dai ban san me kuke so ku ce ba. Laqad sallaitu ila al-qibla sittata ashhurin qabla an-nas, ni fa na yi sallah a masallacin kiblatai, na yi sallah a al-qibla na Baitul Maqdisi tsawon watanni 6. Wa ana sahibul jihad, na yi sallah ta Baitul Maqdis kuma na yi sallah ta Ka'aba. Kenan yana daga cikin ashabul kiblatai waɗanda suka yi sallah a ta alkibla guda biyu, wadda wannan wani daraja ne na musamman daga cikin darajojin sahabbai. Wa ana sahibul jihad, kuma ni na halarci gwajajen jihadi gaba ɗaya. Fa'anzalallahu azza wa jal, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai saukar da wannan ayan, aja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yawmil akhir la yastawuna inda Allah wallahu la yahdi al zalimin. Wani riwaya da ba wannan ba, wadda Walidu bin Muslim ya ce, haddasani Muawiya bin Salam an jaddihi Abi Salam al-Aswad an Nu'man bin Bashir al-Ansari kal kuntu inda minbari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nu'man bin Bashir ya ce ina gurin mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi nafarin min ashabihi, a cikin wasu jama'a daga cikin sahabban manzon Allah. Faƙala rajulun minhum, sai wani mutum ya ce, ma ubali Allah a'mala lillahi amalan ba'da al-islam illa an asqiya al-hajj. Ya ce ni ban damu ba a ce a duk ayyukar musulunci ban aikata wani aiki ba bayan musulunta ta, sai dai shayar da mahajjata kawai, a ce shine aikin da na yi wa musulunci. Aikin da na yi a musulunci sai dai shayar da mahajjata kawai, da ban damu ba a ce wannan ya zame shine kaɗai aiki da na yi a musulunci. Wa qala akhar, wani ko sai ya ce, bal imaratal masjidil harami, kai ina, ai dai shayar da mahajjata ba daidai yake da raya masallacin harami ba. Wa qala akhar, balil jihadu fi sabilillah khairun mimma qultum. Yace a'a, jihadi tafarkin Allah shine yafi duk abin da kuke faɗa. Fazajarahum Umar bin al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu.
Umar bin al-Khattab sai ya daka musu sawa, ya ce kai, ku yi mana shiru. Wa qal la tarfa'u aswatakum inda minbari rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace kai jama'a, kar ku daga sautinku a gwajar mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa dhalika yawmal jumu'a, wancan ranar kuwa ya dace da yinin, ya dace da yinin juma'a. Walakin iza sallaitul jumu'a dakhaltu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa astaftihi. Sai dai in aka idar da juma'a zan shiga gurin manzon Allah in nemi fatawa a gwajen shi, fi makhtalaftun fi, cikin abin da kuka saba akai. Qala fa fa'ala, sai Umar ya aikata haka. Bayan an idar da sallar juma'a sai ya shiga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tambayi manzon Allah. Ko da ya je kannai ya tambayi manzon Allah, fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan ayan: aja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yawmil akhir la yastawuna inda Allah wallahu la yahdi al zalimin. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Musnad min asbabin nuzul, shafi na 106, kamar yadda Ibnu Jarir at-Tabari ya rawaito wannan hadisi din. To wannan shine sababin wannan hadisin, kuma wannan hadisin yana cikin riwaya na Imamu Muslim da Abu Dawud da Ibnu Jarir at-Tabari, kamar yadda muka ce. Haka na lafazin nan da muka karanta na Ibnu Jarir ne at-Tabari a cikin Jami'ul Bayan din shi. Hakanar Imam Ibnu Mardawiya da Imam Ibnu Abi Hatim ya rawaito shi a cikin littafin tafasir ɗinsa. Hakanar Ibnu Hibban shi ma ya rawaito shi a cikin sahih ɗinsa. Wannan hadisi shine sababin sokar wannan aya ɗin. Wasu malamai suka ce a'a, ayar wannan hadisin ya zo ne saboda ya kara jaddada wato falalar waɗannan ayyuka guda uku. Na farko, shayar da mahajjata. Na biyu, a rayar da masallacin harami. Na uku shine jihadi a tafarkin Allah subhanahu wata'ala. Waɗannan ayyuka manya suke a cikin karanta so musulunci. Babu aiki da zai yi muhaza, babu aiki da zai yi wato kafaɗa da kafaɗa da su a gwajar falala da kuma lada. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon wato kamanta waɗannan ayyuka ɗin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a ja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil harami kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah wallahu la yahdi al zalimin. Malamai suka ce ku dubi ƙarshen wannan aya ɗin. A cikin ayyukar duka ba a kawo labarin zalunci da wani ya yi a cikin ayar ba. Da ayar da ayoyin baya ba a kawo magana akan zalunci ba, ba a kawo magana kuma akan kafurci ba. Don kalmar az-zulmu yana iya ɗaukan kalmar al-ishraku billah, yana iya ɗaukar kalmar al-kufur. Don Allah ya ce wal kafiruna humuz zalimun, kafurai su ne azzalumai. To don haka wallahu la yahdi alqauma zalimina a nan yana fassaruwa da cewa wallahu la yahdi alqaumal ladhina kafaru. Allah bai shiryar da mutane da suka kafirta. Mutane ne suka kafirce wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba wanda zai yi wa Allah kafirci face ya san cewa kafircin nan ba kan tafarki yake ba. Dan Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirya masa wata ma'auni a cikin zuciyarsa, wadda wannan ma'aunin tana nuna masa cewa kafirci ba tafarki ba ne mikakkiya da za ta kai ka aljanna. Wasu suka ce shirka da kafirci kuma dama millatun wahida ne. Don Annabi Lukman alaihi salam ya ce ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Kaga az-zulmu a nan zai iya dokan a zalunci na wato yi wa Allah shirka.
Malamai suka ce duk da haka ka fahimci ayar da kyau. Ayar tana faɗa maka cewa ba ma sai zalunci na kafurci ba, waɗanda wancan su ne mafi girmar zalunci. Akwai zulmul insan nafsahu, mutum ya zalunci kansa da kansa. To mutum ya zalunci kansa da kansa shine yana da damar ya shayar da mahajjata ko ya shayar da musulmai baki ɗaya, kai ko ya shayar da mayuwata wadda suke cikin halin yunwa, ya ciyar da su, ya shayar da su. Yana da daman nan sai bai yi ba, kamar ya zalunci kansa ne, ga opportunity ya hana kansa. An tambayi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ayyul Islami khair, a cikin karantaswan musulunci duka wace aikin ne tafi falala? Sai Annabi ya ce an tut'ima ta'am, ka ciyar da abinci ga wanda yake mayuwaci, wa taqra'a salam, ka karanta sallama alaman arifta wa man lam ta'rif, ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Waɗannan su ne mafiya girma daga cikin wato karantaswar musulunci. Na farko, ciyar da mutane. Wani ya fahimci cewa ya tafi umra, ya je ya yi aikin umra shine aiki mai falala. Wallahi ciyar da mutane ya fi yin aikin umra sau 100 a wani lokaci ɗin. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a ja'altum siqayatal Hajj, sa'anar imaratul masjidil haram, rayar da masallacin harami. Mun faɗi raya masallatai ma suna da falala, barinta raya masallacin Allah masjidul haram. Kaman amana billahi wal yawmil akhir, da kuma imani da Allah da kuma ranar ƙarshe, wajahada fi sabilillah, kuma mutum da wanda yi ƙoƙari a tafarkin Allah, la yastawun, ba za su yi daidai ba inda Allahi, a gurin Allah gwajar falala. Wallahu la yahdil qaumaz zalimin. Sai Allah ta'ala ya ce
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله والله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم.
Allah ta'ala sai ya ba da ansa akan wannan tattaunawa da magabatanmu suka yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alladhina amanu, ka sani waɗanda suka yi imani, ka sani waɗannan da suka yi imani, wa hajaru, suka yi hijira, suka bar gidajensu na gado, suka tafi wani kasa, suka zame bare ‘yan cirani a gwajar, ba inda aka haife su ba, ba nemar kuɗi ya kai su ba, don kawai su nemi yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wajahadu fi sabilillah, suka ba da rayuwansu da jinayensu da dukiyoyinsu a tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala, bi amwalihim, suka yi jihadi tafarkin Allah bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da kuma rayukansu. A'azamu darajatan inda Allah, su suka fi girman daraja da falala a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ula'ika humul fa'izuna, wa ula'ika, kaga waɗance aninka mutanen da aka sifanta maka su, humul fa'izuna, su ne rabautattu. Allah ka samu na daga cikinsu. Yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin min, Ubangiji ta'ala yana musu albishiri, Ubangijinsu na musu albishiri bi rahmatin minhu, da wani rahama daga gare shi, wa Ridwan, da kuma Yarda mara ƙarshe, wa jannat, da aljanna, lambuna, lahum fiha na'imun mukim, wadda ni'imomi tabbatattu suna ciki wadda ba su gushewa. Khalidina fiha, in suka shiga cikin wannan ni'ima din za su dawwama, babu ranar fita, abadan, har abada. Inna Allaha indahu ajrun azim. Lallai jama'a, a gurin Allah ne lada mai girma yake. Wani ladan sai an je gurin Allah subhanahu wa ta'ala ake ganin irin wannan sakamako ɗin. Duk sakamako da mutum zai maka a duniya, iyaka ya baka abun ne so ɗaya. Yau in ka yi wa mutum aiki, idan ya zo biya, zai biya ka ne in ya yi ƙoƙari ya sa da ihsani ya kara maka a kai. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala shi idan ka yi aiki, aikin da zai amfane ka ba mashi ba, idan ka farka, in ka tashi a gobe kiyama a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce wa mala'iku, ku masa jaza'an wifaqa. Jama'a, ku masa sakamako wifaƙan, sakamako da ya dace da abin da ya yi. Sa'an nan kuma sai Allah ya ce a yi masa jaza'an hisaba, a masa sakamako da sai shi karan kansa ya ce ya isa. Jaza'an wifaqa, idan aka baka abun ba za ka ce wannan abun ya kasa wa aikin da ka yi ba. Jaza'an hisaba, Allah zai ce a bashi, a baka, a ce maka me kake so, ka ce ya Allah ina son aljanna. Allah ya ce kamar girman ya kake so? Ka ce ya Allah ina so a bani koda kamar girmar anguwanmu ne. Sai Allah ya ce idan aka baka kamar duniya ya ishe ka? Ka ce Allah ya yi. A baka kamar duniya, a ce ya isa? Ka ce Allah in akwai kari a bani. A ce a bashi kamar duniyar so 10. Ka ce ya Allah ya isa haka. Allah ya ce in kana so a kara maka. Shine jaza'an hisaba. Annabi ya ce mutumi mafi talauci, mafi talaka, mafi talauci daga cikin talakawar aljanna shine wadda zai shiga aljanna, last person da zai shiga aljanna, za a ce za a bashi kamar duniya, kamar duniya, za a bashi kamar faɗin duniya. A wannan lokaci Allah Tabaraka wa ta'ala zai ce masa ya kai bawana, ya ishe ka? Ya ce ya Allah ya ishe ni. Allah ya ce to an baka kamar duniyan nan, kamar duniyan nan, kamar duniyan nan so 10. Jama'a ka tuna, ba fa Najeriya ba aka ce, ba Afirka ba, duniya aka ce za a baka kamanta 10, shine aljannarka idan kai ne mafi talauci a gidan aljanna. Ya idan ko kai ne ka fi kowa arziki, kaga ba zai kwatantu ba. Kuma a aljanna ba irin duniya ba ce. Yau ku duba, saboda talauci muna karatu ba a cikin duhu, haka ne? Ana karatu a cikin duhu, talauci ne ya sa hakan. Yau idan muna da wadata, janareta babba za a saya wadda koda ayon guda 10 za a ɗaura a kai zai ɗauka, koda freezer 10 za a sa musu za su ɗauka. Amma yau an gagara saboda me? Saboda muna cikin talauci. Amma aljanna ba haka ba ne. Inna fil jannati ma la ainun ra'at. A aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, wala uzunun sami'at, kunne bai taba jin labarin akwai daɗi irin wannan ba, wala khatara ala qalbi basharin qattu. Tunani na cewa akwai daɗi irin wannan bai taba sinkaya a cikin zuciyar ɗan adam ba. Allah ka ba mu aljanna, ka sare mu daga wuta. A wannan aya an nuna mana cewa imani, hijira, jihadi a tafarkin Allah da dukiya da kai, wannan su ne mafiya girman lada a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sun fi shayar da mahajjata, kuma sun fi Rayar da masallatai. To kalmar jihad, kamar yadda muka ce, shine ƙoƙari a tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma ƙoƙarin, Allah ya ce bi amwalihim wa anfusihim, da dukiyansu da kawukansu. Idan mutane suka yi waɗannan ayyuka guda uku ko guda huɗu, imani da Allah, hijira, wadda hijira hadisi ya rabe mana su kashi biyu. Annabi ya ce akwai hijira daga sabo zuwa ayyuka na alkhairi, wannan ana kiranta hijira. Akwai hijira daga kasa na shirka zuwa ƙasar musulunci. La tanqati'ul hijra hatta tanqati'u tauba, wa la tanqati'u tauba hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, kamar yadda riwaya ya tabbata. Sai kuma jihadi a tafarkin Allah. Mun samu abu uku: jihadin da dukiya da kuma rayuka. Idan mutane suka yi riko da abu ukun nan, wa ula'ika humul fa'izuna, Allah ya ce su ne masu rabauta. Allahumma ja'alna minal fa'izin. To waɗannan mutanen su ne wadda Allah yake musu albishiri da rahama daga gare sa, da yarda da kuma aljanna wadda a ciki akwai ni'ima wadda take matabbaciya. A aljanna, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya faɗa mana cewa a gidar aljanna gele na matar aljanna ya fi darajar duniya da abun da yake cikinta. Wala nasifuha ala ra'siha khairun min ad-dunya wa ma fiha. Gele da macin aljanna za ta yafa ya fi duniya da abun da yake ciki. Khalidina fiha, za su dawwama babu ranar fita, a abadan, har abada. Inna Allaha indahu ajrun azim. Sai Allah ta'ala ya ce, kai, lokacin zai isa? To ina ganin lokacin ba zai wadatar, ba zai ishe mu ba. Za mu saya kan wannan ayoyin insha Allah ta'ala. Abinda muka karanta ya zame daidai, Ubangiji ta'ala ya ba mu ladar. Abinda muka yi kuskure, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Aqulu ma qultu wa sami'tum wa as'alullaha al-afwa wal afiya wa tawfiqa was sadada, innahu waliyyu zalika wal qadir alayh. Ƴan uwa, muna jan hankali dangane da wasu ababe da suke faruwa. A jan hankali na farko, mu saya da addu'o'i, saboda a jiya ake ban labari cewa a nan cikin anguwan namu aka sinci gawa wadda aka masa kisa na gilla, wadda da muna jin wannan labarin da nesa ne, yau kuwa gashi har gida, gashi nan har cikin gida abin ya faru. So wannan yana gare mu mu saya da addu'o'i, sa'annar kuma mu yawaita yi wa yaranmu nasiha akan ababe guda biyu, ko mu ce ababe guda uku. Abu na farko, abota da mutanen banza bai dace da mu ba, mu musulmai. Abotan nan yana sawa kaga yaro ya koyi abin da a tarihin magabatansa duka ba a taɓa samun wanda ya aikata irin aikin ba, sai kaga ya aikata. Abu na biyu, shaye-shaye. Shaye-shaye yana daga cikin ababe da suke sababta mutum ya ga cewa ran ɗan adam kamar ran kiyashi yake ganin shi. Saboda haka mu nesanci kuma mu nesantar da 'ya'yayenmu da saurar 'yan uwa matasa, a yi musu nasiha da nesantar almukhaddirat, kayakin ababen shaye-shaye yana cutar da ɗan adam. Sa'annar abu na uku, kwaɗayi dangane da rayuwa. Mutum ya yi kwaɗayin cewa ko ta wani ɓangaren sai ya yi kuɗi. Mu ringa yi wa yaranmu nasiha Saboda wannan shi yake sawa kaga mutum, wasu miyagu daga cikin bokaye su ce sai ka kawo harcen mutum ko kunnen mutum ko fatan marenan mutum a naɗe maka laya da shi kafin nar ka yi arziki. Ko su ce ka kawo hansa na mace ko ka kawo fatar al'aurar mace, kuma ana son mace mai shekaru kaza mai kaza. Wannan ne yake faruwa. Za ka ga ‘ya'yayenmu mata waɗanda talauci ya rufe musu ido da kwaɗayin arziki, talauci ya dame su, kuɗi ya rufe musu ido, za ka ga ya ce musulma in ta yi nesa da gidan mahaifinta har karuwanci za ta je ta kafa sansanin karuwanci. Na je muhadara a wani gari, a wani state daga cikin state namu na nan kusa na arewa, ake bani labari a hotel da na kwana, aka ce a wannan hotel aka samu wata mace budurwa 'yar bana bakwai, saurayinta ya zo da ita ya ba ta koken, sai da ta mutu ya reɗe fatan al'auranta, ya cire hansanta, ya tafi da shi. Me ya jawo mata? Kwaɗayi, kwaɗayin duniya. Za a baki kuɗi, za a baki kin mota, za a yi kaza. Wannan shine jan hankali na farko. Mu iyaye mu yi ta yin addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da waɗannan masu aika-aikan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ja hankalin, Allah Tabaraka wa ta'ala ya dacar da su da abin da yake daidai. Allah ta'ala ya nuna musu wannan kusakurai da suke kai, ya ba su ikon gyarawa. Allah ya ba su ikon tuba akan wannan zunubi manya-manyar kaba'ira da suke aikatawa. Jan hankali na biyu, ‘yan uwa matasa, har yanzu da ku nake, matasa ‘yan uwana masu albarka, ku gane addini ba a yinsa da burgewa, ba a yin addini da mutane kaza sun burge ni. Ana yin addini ne da abin da ya tabbata daga taskar gidar annabta. Duk abun da ba daga gidar annabta yake ba, wallahi tallahi ka gane idan ka aikata shi hasara kai a gobe kiyama. Kuma Allah ba zai karɓe shi a matsayin ibada da za ka je gabansa ya yi ma sakamako da shi ba. Shi yasa Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Allah ba zai taɓa karɓa wa duk wanda ya bauta wa Allah ba da addinin da Annabi Muhammad ya zo da shi ba. Kwanan nan wasu daga cikin 'yan bidi'a suna fitan muzahara, ana kewaye gari, ana buga badujala, ana kewaye gari. Wasu matasanmu da ba su san me manufar wannan kewayar ba, sai suna ɗaure kyalle a kansu, suna fita suna cewa ai wannan watan, a watan ne aka kashe Hussein bin Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala an, wadda a wannan wata ɗin wata ne daga cikin watannin alfarma. Bai kamata a ce ka rayar da wannan wata da bidi'a ba. Wannan al'umma da kake ganin su al'umma ce da suka kamatu da musulmai da musulunci, amma a hakikatar amri a cikin zuciyarsu ba shi bane musulunci. Ka karanta abunda littattafansu yake faɗa, irin su Kafi, Alkafi na Kulaini da Usulul Kafi. Ka karanta ka ji abunda suke faɗa dangane da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ba su yarda da sahabbai da ka yarda da su ba, ba su yarda da matan Annabi ba, Suna ganin Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha da Nana Hafsa karuwai ne. Matan Annabi Muhammad suna ganin matansa karuwai ne. Suna ganin bakin kariya tafi Nana Aisha daraja da Nana Hafsa. Abokanan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun kafin musulunci da bayan musulunci, Abubakar da Umar, suna ganin su kafurai ne, ba musulmai ba ne. Abubakar da Kur'ani ya ce, lokaci Kur'ani ya ambaci cewa sahabin Annabi ne wadda suke tare a cikin kogo. Iz yaqulu lahu iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Malaman tafsirin duniya duka sun yarda sahibihi a nan Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ne, amma Imamu wato Almajlisi a cikin littafinsa Safwatu Tafsiru Safi yake cewa wannan ba Sayyidina Abubakar ba ne. Yana da kyau mu fahimta, su fa Kur'anin nan da muke karatu suna karanta Kur'anin ne, suna karanta Alkur'anin ne a babu Alkur'ani na asali, don ba su yarda wannan shine original Kur'ani ba. Ka karanta cikin Kafi, babi sukutum da guda suka ce bab Mushafu Fatima, bayani akan Mushafu Fatima, wadda suke dangana riwayar zuwa ga Alhassan bin Ali bin Abi Talib, wa inna indana la Mushafu Fatima, a gwajarmu akwai mushaf wadda shine sunansa Mushafu Fatima, ma fihi ayatun min kitabikum haza wala suratun min fihi, babu aya ɗaya na littafin Alkur'anin nan, ayoyi 6,600 da maitan da suke cikin Alkur'anin mu, babu ko aya ɗaya a cikin wancan littafi ɗin. Yana daga cikin illar waɗannan mutane ɗin, su suna ganin cewa akwai Imamul Mahadi wadda zai bayyana a ƙarshen duniya, amma ba komai zai bayyana shi ba sai dai sabon Allah. Sabon Allah, in mutane suka yawaita sabon Allah to zai sa ya bayyana. Sabon Allah zai sa ya bayyana. Wannan kuskure ne. Don haka ne ma suke kira a yawaita sabo, a yawaita sabo, saboda sabo ne zai sa Mahadi ya bayyana. Yana daga cikin mugun akidar waɗannan mutane, in za ka zauna da su shekara 10 ko 20 ba za ka taɓa gane menene akidarsu mummuna ba, sai dai wanda ya ittila'i cikin littattafansu. Kuma duk wani wanda ba akidan da suke kai ba yake kai, komai kyawun addininsa wallahi ba musulmi ba ne a gwajensu. Don haka su a akidansu inda za su samu dama, duk wanda ya soki akidansu kashe shi za su yi. Ba sa ɗagan kafa ga dukkan wanda zai yi mubaraza da akidarsu. Saboda haka suna da takiya. Takiya kuma rukuni ne daga cikin rukunan addininsu. Attakiyatu dini wa dini aba'i, man la lahu taqiyya fala lahu dina. Saboda haka takiya addininsu ne. Ina kiranmu da babban murya, matasa mu yi karatu. Da karatu za mu san menene addinin Annabi Muhammad. Da karatu za ka gane menene daidai, menene kuskure. Ba matsala ba ce sunar kungiyarka, amma matsala ce ka yi aikin da Annabi bai aikata ta ba. Wallahi ba matsala ba ne a gurin Allah ka mutu da sunar ƙungiya kaza ko ƙungiya kaza, amma ka mutu baka kan sunnar Annabi, tabbas matsala ta same ka.
Saboda haka ina kirar mu da babban murya mu dawo mu bi sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sunna kuwa ba ta rago ba ne, ba na ragwaye ba ne, dole sai da karatu da tambayar malamai masu tsoron Allah. Ubangiji ta'ala ya dacar da mu da abin da yake daidai, ya rayar da mu a cikin musulunci, ya kashe mu a cikin musulunci, ya tada mu cikin mabiya sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, wannan gari namu na Mubi, Allah ka zaunar mana da ita lafiya. Jihar mu ta Adamawa, Allah ka zaunar da ita lafiya. Kasar mu Najeriya, Ubangiji ta'ala ka kare mana ita, ka ba mu zaman lafiya a cikinta. Shugabanni, Allah ka zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Abu na biyu, ina kira ga ɗaliban wannan makaranta, ɗalibanmu na Darul Hadis. Akwai wani abun da ya faru da safe wadda na ji wasu sun fara dangana abun da waɗannan mutane da muka faɗe su yanzu. Ina ji Alhaji Ibrahim, ni don ni ina bacci na, aka ce an samu wani mutum a kofan gidana, haka ne? Koya ne? Ya zo masallaci, wai ya zo da wuka, an ba shi kontrakin ya kashe ni. So sai kuma wasu da suka tashi danganta abun, sai suna danganta shi da waɗannan mutane. Kuskure ne. Bisa magana da na ji daga bakin 'yan uwa, suka ce yaron akwai taɓin hankali ko ma yana shaye-shaye. Saboda haka kuskure ne wannan, baka danganta wa mutane laifi wadda ba su aikata shi ba. Ina jan hankalinmu kar ku kuskura a danganta wa wani aibin da ba shi ya aikata ba. Kuskure ne babba, kuma musulmi komai lalacinsa yana da hakki a kanka. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon sauke hakkin yan uwanmu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.